أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rigima mai muni na shirin barkewa tsakanin Amerika da ƙasar Sin, ma'ana China kenan, a kan ƙasar Taiwan. Wanda wannan ya jawo zuwa ga mai ma 'yan uwa al'umma bayani. Shin meye dalilin da ya sa Amerika ba ta so ƙasar China ta jawo Taiwan jikinta a matsayinta na ƙasa wanda za ta zo ta shigar da ita cikin yankinta, duk da daman can daga ƙasar China Taiwan ta fita? Sannan me yasa ita ma China ba ta so ƙasar Amerika ta yi kusa da ƙasar Taiwan saboda muhimmancinta a ƙasar China? Shi ne na so mu ɗan yi tsokaci mai jawo hankalin mutane su gane inda aka dosa. Shi yasa yana da kyau 'yan uwa su rinƙa bibiyan mu a bidiyoyinmu kai tsaye, saboda wani lokaci in ka datsi wani abu a sama ba za ka iya fahimtar abubuwan da suka wakana a baya ba. Amma yanzu za mu ci gaba kai tsaye, muna fatan Allah ya mana gudunmuwa. Kai tsaye, babban dalilin da ya sa ƙasar China da America suke faɗa kan ƙasar Taiwan shine akan wani abu da ake kira electronics chips. Electronics chips waɗansu na'urori ne ko waɗansu chips ne wanda ake ƙirƙiransu, wanda ake amfani da su. Duk wani abu da za a ƙera a duniya da su ake amfani. Me abin da nake nufi? Duk wani abu da yake aiki da wutar lantarki to da su yake amfani. In ma jirgin sama, in ma mota, in ma wayan hannu, in ma kwamfuta, duk wani abu da kuka sani a duniya ana ƙirƙira to da wannan electronic chips ɗin ake yi. Su ne wanda suka haɗa da su IC wanda ake cewa integrated circuit da su diode da waɗannan abubuwan dai da akan haɗa su, mukawwanat da ake iya haɗa su a samar da waya, wanda idan ka buɗe injin wayanka za ga waɗansu 'yan ƙananan abubuwa nan na su da dalma. To wannan su ake kira da electronic chips. Waɗanda wasu za ga IC ne, suna da abubuwa da yawa waɗanda suke yi. Kuma duk wani ƙere-ƙeren duniya da fasaha da ake yi to da waɗannan abubuwan ake yi. Sannan kuma abu mafi muhimmanci, ƙasar Taiwan duk duniya ita ta yi zarra wurin samar da waɗannan electronic chips ɗin. Kuma nata ya fi na ko'ina inganci. Ƙasashen ƙasar China da ƙasar America duka suna ƙirƙira, amma nasu bai kai na ƙasar Taiwan inganci ba. Sannan kusan duk wani kamfani da za a ƙirƙira waɗannan chips ɗin kusan siyansa suke yi. Saboda idan ka tsaya ka ce za ka ƙera da kanka to za ka ɓata wa kanka lokaci, kuma sannan ba za ka samu riban da ya kamata ka samu ba. Amma idan za ka je ka siyo su to nan da nan za ka gama ƙere-ƙerenka cikin ƙanƙanin lokaci kuma ka samu abin da kake so. Sannan abu mafi ban sha'awa da ƙasar Taiwan, idan ta ƙera nata duk ƙasashen nan na duniya babu wanda ke iya ƙera wannan chips ɗin ya kai quality da inganci na ƙasar Taiwan. Sabida haka kusan kashi 90 na chips ɗin da ake amfani, electronics chips ɗin da ake amfani da su a duniya, to ƙasar Taiwan ita ke samar da su. Sauran ƙasashen kawai abin da sukan iya yi to shine bai wuce wannan kashi 10 da ake magana ba. Su ne sauran ƙasashen duniya duka suka abun nan. Kuma ƙasar Taiwan ba wani girma take da shi ba, kuma yanki ne daga cikin China, kusan ruwa ne kaɗai ya raba tsakaninsu. A daidai wannan lokacin ƙasar China tana zawarcin ƙasar Taiwan da ta shigo ta dawo da ita cikin gida, ya zama tana ƙarƙashin China, ƙarƙashin kulawar China. Wanda wannan idan ƙasar China ta yi nasara a kan wannan to hatta motoci da jiragen yaƙin ta sai ya fi na kowa inganci. Hatta wayoyi na China sai ya fi na kowa inganci. Duk wani abu da yake nasu sai ya fi na kowa inganci. Duk wani abu da ake tutiya da shi na makamashi mai linzami, motoci marasu matuƙa, drone da cameras da komai da komai, to nasu duk duniya ba wanda nasu zai kai muhimmanci in ta samu nasarar dawo da Taiwan cikinta. Ita ma America abin da take kwaɗayi kenan. Shi ya sa ba ta so China ta kusanci ƙasar Taiwan. Mun ji irin takaddaman da ya fito a tsakanin waɗannan shugabannin 'yan kwanakin baya akan cewa Trump yana magana cewa in har China ta kuskura ta tilasta Taiwan ta dawo jikinta, to zai bombing China. Ma'ana abin da yake faɗi, zai aika musu da makamashi mai nukiliya kenan, zai harba makamashin nukiliya. Wannan barazana ne wanda ya sa shugaban ƙasar China hatta ya fito fili ya bayyana ma duniya yana cewa wannan Amerika ya kamata ta ji da matsalan da yake damunta ne, ba ta tsaya kuma a matsayinta ta daina fita, tana fita huruminta tana shiga hurumin da ba na wani ba. Sannan abu na gaba da ya kamata ku sani game da waɗannan microchips ɗin nan wanda ƙasar Taiwan take yi, kamfanin na ƙasar Taiwan ce. Kuma Amerika zabga mata kuɗi take yi saboda ta yi musu ƙirƙira. Haka ma ƙasar China. Saboda haka ƙasa ne wanda kuɗi ke hannunta. To kuma kowa burin shi da plan ɗin shi shine ya ga yaya zai yi ya samu alaƙa da ƙasar Taiwan ya toshe ɗaya. Don ƙasar Amerika kusan bata farga ba sai yanzu. Ƙasar China ta daɗe tana ta zawarcin wannan abubuwan, sai da abu ya zo gab da ƙarshe sannan Amerika ta fuskanta inda aka dosa. Shi ya sa ta dawo da ƙarfinta. Abin da nake so 'yan uwa su gane a nan wurin kuma nake so mu tattauna. Shin kuna ganin ƙasar China za ta bar ƙasar Amerika ta mallaki Taiwan? Ko kuna ganin China za ta yi sakaci ƙasar Amerika ta mallaki Taiwan? To wannan shine dalilin da ya sa muka yi wannan topic namu da suna rigima sabuwa. Don yaƙin yanzu aka fara kuma yaƙi ne za a yi mai muni. Kusan kai tsaye duk wanda ke group ɗinmu na WhatsApp akwai bidiyo da za mu saki na yanda ƙasar China ta fara tura jirage da kayan yaƙi a ruwa zuwa ga kan iyakanta da ƙasar Taiwan, ko da wani zai kutse ya shigo. Zan tura muku bidiyo, 'yan uwa za su gani. Wanda bai shiga group ɗin nan ba kai tsaye ya magana ta wannan number wayan namu ta +2347040401960. In Allah ya so da an kai magana za a tura maka kuma za a saka a cikin wannan group ɗin. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ke faruwa inda duniya ta fuskanta a yanzu. Yanzu duk wancan yaƙin da ake ta magana, to wannan yaƙin sai ya fi muni. Tun da ka ji yaƙin da aka fara magana da amfani da makamashin nukiliya, dolen dole ne sai ɗaya ya yi nasara a kan ɗaya, don ba wanda zai iya haƙura. Ko dai Amerika ta bar China ta mallaki ƙasar Taiwan ta dawo da ita jikinta, ko kuma ƙasar China ta yi sakaci ta bar Amerika ta mallaki ƙasar Taiwan, wanda wannan abu ne mawuyaci. Kuma muna roƙon Allah ya sa ya zama wannan shine sanadi da dalilin rugujewan ƙasar Amerika. Don kowa ya san lokacin da Amerika suke nan suna ta kumfan baki, suna ɗaga kafaɗa, su ne super power, sun fi kowa technology, sun fi kowa iya kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ita ƙasar China tana can ta duƙufa ne wurin ƙere-ƙere. Kuma babban abin da ya ma ƙasar Amerika illa shine wannan democracy da suke yi, wanda duk iya shugaban da aka zaɓa ba zai wuce shekara 4 ba zuwa shekara 5, wani ma shekara 6. To wannan dalilin yana ɗaya daga cikin abin da ya ja Amerika baya. Wanda ƙasar China su shugabansu tun da ya hau ba ku ƙara jin an ce za a yi zaɓe ba, ba ku ƙara jin an ce wani shugaba wani magana ba. Suna can suna harkansu, suna ci gaba da ƙere-ƙerensu. To Amerika ko sai wannan shugaban ya hau ya fara policy ya ɗauko nan wurin kawai sai lokacin shi ya yi, wa'adin shi ya yi ya sauka wani ya amsa. Shi kuma ta iya yiwuwa wannan policy ba ya mishi daidai a ran shi ba. Zai kama wani policy ne daban ya kama ma Amerika wani position ɗin ba wancan ba. To wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suka ja ƙasar China baya, ai ƙasar Amerika baya. Ko muna roƙon Allah ya sa wannan ya ci gaba da jan su baya. Su ma kenan ƙasashe da suka ci gaba suke da technology, suke da faɗa a ji a idon duniya. Democracy ɗin nan ya ja su baya. Ina ga ƙasashenmu na Afirka irin su Najeriya, Niger da sauran waɗannan ƙasashen. Duk inda aka yi democracy ɗin nan, to ba maganan ci gaba ba ne. Ƙasan in ka kalle ta ta dinga zaganyewa kenan tana baya, ba maganan ci gaba ba. Muna fatan Allah ya mana gudunmawa, ya mana jagoranci.
A bidiyon mu na gaba za mu dasa daga inda muka tsaya, yanda mutane za su ci gaba da amfana. Kar a mance a yi mana subscribe na wannan tasha, a yi following ɗinmu yanda zai ba ku daman da an zarar mun ɗaura sabon bidiyo a rinƙa sanar da ku. Sannan a biyo mu ta WhatsApp group ɗinmu, a yi mana magana ta wannan number. In Allah ya so da za mu sa mutum a WhatsApp group ɗinmu, sannan za mu ci gaba da sa bidiyoyi. Muna fatan Allah ya mana gudunmuwa, ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.